Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatul wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Shin ka san wannan tsuntsu? Mujiya. Ana kiran tsuntsun nan mujiya. Kaga kafanta? Ba ta mutuwa kafan a buɗe. Kafan a dunƙule yake. Mujiya bai taɓa mutuwa kaga kafan a ware haka ba. No. Za ka ga kafan a dunƙule ne. Babban magani ne, babban sinadari ne, babban sirri ne, babban aiki ne. Wanda idan ire-irenmu mu ɗin ba mu gaya maka ba, ba za ka iya gane, saboda hassada ya lulluɓe zuciyar mutane da dama, profesoci fa. Wannan da yake saman kaina, ka san mene? Gashi kaman ƙadangare nan. Ai yawanci in ka gani a jeji za ka gane shi. Duk manomi sun san shi. Sunan shi da Hausa ne ban sani. A yaren mu muna kiran shi sakene. A yaren mu kenan, sakene muke kiran wannan. Mai gida, wannan ƙwaya 12. Idan malamin da ya iya aiki ya rubuta maka wannan 12, ya yi samu wannan sakenen guda 12, guda 12, mai gida. Da kan tsuntsun nan. Tsuntsu a duniya, tsuntsun da bai tsoron mutum wannan ne. Kuma ka gan shi siffan shi kaman kuliya, kan shi kaman kan kuliya. Yana da baki da idanuwa. Ba tsuntsu kuma wanda ya kai shi sirri, ƙarya ne, babu. Shi idan ya ga tsuntsun da zai ci, zai yi sihiri ne, tsuntsun yana tsaye har ya kama, tsuntsun ba zai iya motsi ba. Duji. Haka zalika jarirai ƙanana yana kama su da tsafi. Haka zalika a ƙauye yawanci za ka ga wayansu mata, a yi min afuwa, kowane magana da hanyarsa ne. A yi min afuwa in na yi kuskure a nan, a yi min afuwa. Yawanci za ka ga suna fama da ciwon nono, wasu sun ce mama, ba wani abu ba ne ba. Yaro idan zai zo ya sha nono, ki wanke bakin nono. Don wannan dujen yanzu yana saman bishiya, kina ƙasa kina daka ko kuma kina kwance, yana sama yana iya shan nononki. Yana iya shan ruwan nonon, madaran nonon yana sha. Ka ce ni na gaya maka duji. Sai sa aka ce idon duji, duk wanda yake neman duniya ko farin jini na duniya, idon duji. In ba a yi maka amfani da idon duji ba, ƙarya ne. Mai gida, ka rufe bakin mutane ko gari guda ne. Ko gari guda ne, ka rufe bakin su kaf. Minti 2. Kafan duji. Ni na faɗa. Kaga kafan? Haka yake mutuwa. Shi kafan shi bare taɓa buɗewa ba. Za ka gan shi a dunƙule ne. Ka gan su? Kaga kafan a dunƙule ne. Bare taɓa buɗe kafan ba saboda da wani abu yake rufe kafan. Ba yanzu ana faɗa wani wuri a ce wai shugaban ƙasa kaza ya kamata a saukar. A ɗaga shugaban ƙasa ko a ce gwamna kaza ne za a saukar, za a sa gwamna kaza, za a ƙwace ma mulki ko za a ƙwace kujeranka ko gun zamanka za a lalata, za a ɓata. Ka yi amfani da kafan duji. Garin gaba ɗaya ko mutum miliyan 100 ne, ɗari nawa ne a garin, za ka iya rufe bakinsu ko baka san sunansu. Kuma wannan rufe bakin baya karyewa sai dai ran kiyama. Hukuncin da Ubangiji ya yi maka wannan daidai da zunubinka ne. Ni kawai magani nake faɗa. In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ka bari. Wannan abun nan da yake saman kaina mai kama da ƙadangaren nan. Mai gida, akwai wani mutumi ne ya tura mun yanzu ta TikTok, sai na ɗauka. Ya ce yana son yi bayani a kai. Idan kana so ka kama mutum yanzu yanzu, ka juya mai shi kamar taya, kan wannan da gelansa ne yake yi, minti 2 ma ya yi yawa, zai zamo kamar taya. Mai gida, ni ne Muhammad, ina nan lafiya ƙalau. Ina gode wa Allah, alhamdulillah wa shukran. Hassan, ka ce kwana biyu ban yi magana ba. Hassan daga Dakar, ka ce kwana biyu ban yi magana ba, hankalinka ya tashi. Hassan, na gode da kula, amma mu fa ajiyan Ubangiji ne. Duk wanda ya ce zan yi don Allah, kai ajiyan Ubangiji. Duk abin da ya same ka, ba ɗan adam ba ne, Ubangiji ne ya ƙaddara wannan. Ka gane? In ba ka ba, ba shi wanda zai iya ma komai. Ka ce don Allah kuma kana yi da guminka.
Kana yi da gaske ba da zuciya biyu ba, kana yi ban da hassada. Mai gida, idan mutum yana zuwa gidan malamai, ka yi, ka yi bai yi ba kwata-kwata, gashin wannan tsuntsun kawai, gashin mujiyan nan kawai ka sa wuta don Allah ka yi hayaƙi. Ka kwanta bacci, gobe ka ji wani aiki ka gani. Ko kuma za ka zo ka shiga shagonka da safe ka nema coal ko kuma gawayi, gawayin bature nan shi ake kira coal, ko kuma ka nema gawayin mu na gargajiya ka ƙona. Sai ka ɗebi gashin wannan kaɗan ka yi hayaƙi, sai ka shiga shagonka ka gani. Idan kullum 10,000 kake sayarwa, a ranar za ka sayar da 100,000. Zuciyan wannan duje ɗin da kan wannan abu mai kama da ƙadangaren nan. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah. Mai gida, shi zai baka kuɗi, duniya ne zai baka. Ni da nake ma magana yanzu, kuɗi bai tada mun hankali. Ina da shi ko ban da shi bai tada mun hankali. Gida bai tada mun hankali, motoci bai tada mun hankali. Saboda me yasa? In ka ga na ce ma bai tada mun hankali, ina gode wa Allah ne. Kai ma ina so in baka don Allah ka taimake kanka, ka daina girman kai. Girman kai shaiɗan ne ya fara. Daga baya ya zama naƙasasshe, ya zama tsinanne. Ko da ba za ka yi ba ka bari. Babu lalle, babu dole. Amma kalmomin nan da nake faɗa dai, duk ɗan adam mai hankali zai yi tunanin wannan mutumin fa abubuwan nan da yake gaya, ko na yi ko ban yi ba, shi ya yi ya samu wani abu a ciki. Saboda yanayin shi ma in ka gani, ka san akwai abu. Saboda mutum ba zai iya naci akan abu guda ɗaya ba komai ba, ba zai yi ba. Ko maroƙi kullum yana yabonka, kullum yana yabonka, akwai wani abu. In ya gaji zai bari. To namu ba gajiya, ba ja, ba gudu, ba ja da baya da yardan Allah. Allahu wahidun. Mai gida, zuciyan duji da wannan abu mai kama da ƙadangaren nan da na sa hotonsa a saman kai. Gida, za ka ga abun mamaki, kuma aikinsa baya wuce ma kwana 6. In kana so ka kama mijinka kaf ko kuma mijinki ya kama mace kaf, ƙafan duji. Bai da wahala, bai da wuya ma kwata, kwata, kwata. Ko kaɗan. Amma da yardan Allah zan yi magana akan wannan. Zan zo in yi magana akan dujin nan yanzu na yi baƙi, zan sallame su. Saboda yau ina son yi live ma. Ina son yi bidiyo, in yi live awa 4. Waƴansu da dama suna nema na ba sa samu na. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ban da time ne. Amma yau ko ta yaya idan na sallama waƴancan mutane, zan rufe ƙofan gate ɗina gaba ɗaya ma kar kowa ya shiga. Zan yi live. Duk wanda yake da tambayoyi, don Allah ka fito ka yi mun. In kana neman wani abu ka faɗa. Ina jan kunnen mutane kullum. Idan mutum ya ce muku shi mutumina ne, in ba ku ji muryana ba, kar ku tura mai kuɗi. Kowane bidiyo na ina faɗa a ciki. Lambobin da na bayar ku gwada su. In kuna da rabo mu yi magana za mu yi. Amma kar ka ba wani fa. UBA, Zenith, UBA ko a ce ai wannan First Bank, Eco, kaza kaza duk ban da su. Banki na ɗaya ne wanda nake aiki da shi. Sauran ba na aiki da su, ina ajiye kuɗi na ciki. GT da shi nake aiki. 068545. Ƙarshensa gaba ɗaya 92. Muhammad Abdullahi Hamman. In ba shi mutum ya tura ma ba, don Allah kar ka tura mai shi kuɗi. Ka tura mishi, ka tura asara. Kullum ina ja kunnen mutane. Amma zan ƙara yin bidiyo akan waƴannan, zan yi live da yardan Allah. Insha Allah, Allah ya sa mu dace.